Lalle wa'inda mutane suka ce musu, suka zo da labari suna gaya musu, innan nasa, lalle mutane, qad jama'u lakum, sun muku taron dangi, sun muku shirin da ba za ku iya tunkararsu ba. Fakshauhum, ku ji tsoronsu, ma'ana ku tsorata, ku razana. Fazadahum imana, wannan abin sai ya kara musu imani. Wa qalu, sai suka ce, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mu, kuma madalla da wakili shine Allah. Fanqalabu bi ni'matin min Allah. Da suka sa wannan a ransu cewa Allah ya ishe su kuma sun yarda da wakilinsu shine Allah, tuni Allah ya jibintar musu abin da suka sa a ransu. Sai aka wayi gari suka juya da ni'imar Allah wa fadlin, da kuma falala. Allah ya ce da aka gwabza yaƙin ma lam yamsashum su, ƙwarza ne ba a musu ba. Allah ya ce wattaba'u ridwanallah, wayannan sahabbai sun bi yardan Allah ne. Wallahu zul fadl azim, Allah shine ma'aboci falala mai girma. Idan ka duba wannan ayar, yana ba mu labarin sahabban manzo Allah ne. An zo ana yatsa rumors, makiya sun yi shiri domin a razana al'umma ko a razana masu imani. In ka duba wannan duka yana daga cikin propaganda da ake yakan al'umma, shine yawo da labarai marasa daɗi wanda zai tabbatar da sanya tsoro cikin zukatan al'umma. To duk labarin da ka ji mara daɗi yana yawo, wanda labarin yana iya tsorata ka, abin da ake so ka fara ka ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Domin sahabbai ne suna tare da manzon Allah, sai ga wasu suka zo suna yada, suna gaya wa sahabbai ga makiya can sun yi taro kuma sun tanaji makami kuma suna shirin su kawo muku hari, to muna ba ku shawara ku yi ta kanku. Jin a wannan labarin da sahabbai suka yi, sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk wa'innan taron makiyan Allah ya ishe mu, kuma madalla da wakili shine Allah. Wannan kalmar da suka faɗa, da suka mayar da lamuransu zuwa ga Allah, sai ga sahabbai sun ɗibi kayan yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi aka nufi inda maƙiyan nan suke. Kafin annabi ya iso gurin, Allah ya jefa tsoro a zukatan wannan makiya kafin annabi ya iso sun watse. Sai ga sahabbai sun je sun kwashe ganima ba tare da an yaƙi ba. Shine Allah ya ce ai lam tamsashum su. Dalilin da yasa ba su samu matsala ba abu biyu ne. Allah ya ce na farko hasbunallahu wa ni'mal wakil da suka faɗa. Abu na biyu shine sun bi yardan Allah, sun nemi yardan Allah a sadda suka fita. So kaga a nan tun kafin kaga wannan zamanin, tun a zamanin baya ake amfani da propaganda domin a razana mutane a tsoratarsu. A galiban duk gwamnatin da kake ji ana ta gagara ko ana ji ta kasaita ko tana zama superpower, galibi a cikin kashi 100 kaso 40 propaganda ne. Amfani ake da propaganda sai a tsorata mutane. Amma a zahiri idan aka zo gaba da gaba za a yi yaƙin, to a nan ne suka ga kare nata. Amma propaganda ce tun dama asali ake amfani da shi sai a tsorata duniya. To kaga ashe tun a zamanin sahabbai ana amfani da wannan propaganda din. Domin kaga yanzu an zo an gaya musu ga makiya sun yi shiri, ku jami'an tsaro ne kun gane irin wannan yaran ai. Ana amfani da propaganda sai a ce kaza ne. To makiyinka idan ya ji daga nesa sai ya tsorata. Tsoratan da zai yi watakila da zai tsaya ba lalle ba ne abin da yake tsammani ya zama haka. Yanzu misali idan ka ɗauki ƙasar Isra'ila, duk duniya a da kafin 7 October gani ake babu wata ƙungiya, kai ba ma ƙungiya ba, gwamnati ma gaba ɗaya, ba wata gwamnati a duniya Da take iya faɗa da ita ko na sati ɗaya. Wanda ake ganin cewa ita ce ƙasa ta ɗaya a duk duniya wanda take da matakan tsaro. Amma da Allah ya tashi bayyana asirinta a fili, sai ya kawo 7 October. 7 October a ƙarƙashin wata ƙungiya da bata wuce mutane 60,000 ba suka fara yaƙi da ita, sai da aka yi shekara 2 tana yaƙi da su. Amma bata iya defeating ƙungiyar ba, bata kuma iya ƙwato fursunonin da aka kama mata ba, sai ta hanyar wa? Sai ta hanyar deal. Ƙarƙashin wato ƙarfi ya ƙi ƙwato su, da duk wani matakai da suka yi amfani da shi, da duk wani intelligent. To sai ka gane wancan abin da ake ta yada dama farfaganda ce. Misali na biyu, ka ɗauki America. Duk abin da ake ta yada ai ta gawurta, ta ƙasaita. Amma da aka fara yakinta da Iran yanzu, kowa sai ya gane cewa wannan wani al'amari da aka daɗe ana shiryawa. Domin ba dan Allah ba ta take yadda ta risina yanzu ta ce to a zo a zauna a teburin sulhu. Da tana da ƙarfin da za ta yi murƙushe Iran, da za ta yi. Domin wannan ƙarfin ya sa ta je Venezuela ta yi abin da ta yi, kuma ba abin da ya biyo baya. Amma ya aka yi ta kagara da Iran? To da ka fahimci wancan propaganda ne. Kuma tattalin arziki da dai ake magana, a jiha ɗaya kawai a Amerika ta isa tafi Iran gaba ɗaya tattalin arziki. Amma tare da haka shi ne abin da ake cewa yaƙi ɗan mai ɗan zamba ne. Ka kalli Ukraine, ka kalli Rasha, shekara nawa ana yaƙi, har yanzu Rasha ba ta ƙwace Ukraine ba. To duka galibi duk wasu gwamnatoci suna amfani da propaganda ne, sai a razana wanda ake so a razana. To in aka jefa mai tsoro, to an riga an ci kaso 60 cikin 100 na zuwa abin da ake so a cimmawa na defeating ɗinsa. Yasa ai kaga ai daga cikin taimakon da Allah ya ba wa manzon Allah akwai wannan razanawar ai. Manzon Allah ya ce nusirtu birru'b masirata shahr. Annabi ya ce daga cikin abin da Allah ya bani wanda bai ba wa sauran annabawa ba shine an bani nasarar firgita abokan gaba tsawon wata ɗaya. Idan ya rage sauran wata ɗaya annabi ya kai hari, to sai su tsorata, sai tsoro ya shiga ransu. To dama wannan tsoron ake so a ji. To idan maƙiyinka ya fara jin tsoronka, to ka ci kaso 60 cikin 100 na yakansa. Don ko zai yi yaƙin da kai, ba zai yi ta cikin karsashi ba, ba zai saki jiki ba.